الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد أفضل الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna karatu ne a cikin suratul Qitali, wanda ake cewa suratul Muhammad alayhi salatu wasalam, da tafsirin Jalalaini, kuma ɓangaren shi Jalaluddin al-Mahalli. Wato bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Na'am. Suratul Qitali sura kenan ta bayanin yaƙi, ko kuma mai karantar da irin yadda ya kamata a yaƙi don a samu nasara. Wannan sura Ubangiji da kai ne ya karantar da irin yadda za a yaƙi. Ana ce mata suratu Muhammad alaihi salatu wasalam saboda ambato ne da ya zo a cikinta. Madaniyatun, wannan sura Madina ta sabka, illa sai wurare kaɗan inda zance Allah ya zo wa ka'ayyin min ƙaryatin har zuwa iyaka. Aw makkiyatun, ko dai Makka an ka sabkar da ita, amma bayan hijira ne. Da haka nan duk surar da ta sabka Makka bayan hijira ana ce mata madaniya dai har yau, amma ga wani ƙauli ana ɗaukar ta makkiya. Alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi. Alladhina kafaru, kaga wato waɗannan da suka yi kafirci, wasaddu gairahum, suka hahhana wasunsu, an sabilillahi, ga biya hanyar Allah shine imani, abinda a sakamakon su alalla a amaluhum, wato Allah ya talalabantar da duk ayyukansu, ayyukan duk da sun ka taɓa yi, kai da ami da ami, irin ciyar da abinci ga mabukata, wasilatul arhami, da sadar da zumunta. Fala yarawna laha fil akhirati sawaban, ranar alkiyama ba za su sami sakamakon ta ba. Wa yujzauna biha fid dunya min fadlihi ta'ala, amma a nan duniya ayyukan da sun kai na alheri, Ubangiji Allah yana saka masu in ya ga dama. Wallazina amanu, amma waɗanda na imani su ne lansaru wa gairuhum da waninsu, wa amilus salihati, sun ka aikata ayyuka na ƙwarai da riko da gaskiya da imani da Allah da taimakon juna da tsaron gaskiya. Wa amanu bima unzila ala Muhammadin, suka ba da gaskiya da abin da aka sauka ga Muhammadu, su ne mutanen Madina. Abin da aka sauka ga Muhammadu alaihi salatu wasalam shine Alqur'ani. To abin nan da aka sauka gare shi, wa huwa al-haqqu min rabbihim, kuma shine gaskiya daga Allah madaukakin sarki, tantagarar gaskiya. Waɗannan kaffara anhum sayyi'atihim, Allah ya karkare masu duk ayyukansu wanda sun kai da gangan, da wanda sun kai akan kure, da wanda sun kai akan jahilci, duka Ubangiji Allah ya karkare masu. Sannan ga sauran rayuwarsu wa Allah ya gyara musu balahum, wato ya gyara musu balahum halin su, ba za su ƙara afkawa cikin saɓon Allah ko abin da zai kai su cikin fushin Allah har abada ba, har abada.
Don haka da ce fala ya asunahu, ba za su ƙara saɓan Allah wato mai halakar da su ba. An ji wannan sakamako wato ga mutanen Madina. Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima unzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Wanda suka ba da gaskiya suka yi aika da ƙwarai, sannan suka ba da gaskiya da Alƙur'ani. Alƙur'ani ko shine gaskiya daga ubangijinsu. To sakamakon su a zamanin ma'aiki gashi, to ba zamanin manzon Allah ba, haka yake har gobe har jibi. Kowa ba da gaskiya da Allah da Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam kuma ya aikata ayyuka na ƙwarai, Allah na gyara duk al'amura ne. Ba wai zai tsare shi ga addini ɗaya ba, har al'amura ne na duniya Allah na kawo mashi gyara gare shi. Saboda alkawalin Allah da ke sarki da ya ce wa man yattaqillaha, kowa ji tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Allah zai bashi mahita ta inda bai tsammani. Allah zai bashi mahita ta inda bai tsammani. Kowa ji tsoron Allah. Wannan ba sai mutum ya ɗauki abubuwa da yawa ba. Idan mutum wasu abubuwa na girmowa, ya ce bari ya hanzarta ya ji tsoron Allah a cikinsu, to ya saurara wannan kwanuka irin wato mahita da Allah zai bashi ga al'amura zai yawa. Misali mutum ya ɗaukan ma kai ne saboda tsoron Allah, da ai kiran sallah zai zabura ya yi domin tsoron Allah, wato da an ce a aikata na alheri zai zabura ya aikata domin tsoron Allah. Sannan zai riƙe baki ne ga giba, ga faɗin abin da ba daidai ba domin tsoron Allah. Zai rufe idanuwa ne ga dubin haram domin tsoron Allah. To ya duba ya gani kwanukan nan irin yadda Allah zai bashi mahita ga dukkan al'amura ne, fiye ma da ya kwana wurin da na roƙon Allah. To shine Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda haka nan wato kaffara Allahu anhum sayyi'atihim, Allah yana karkare musu mayagun ayyukansu, wa aslaha, kuma ya gyara balahum duk halayensu, fala ya asunahu, ba za su ƙara saba ma Allah ba. Ba wannan ɗaya ba, wato zai gyara musu halayensu da gonakinsu da kantunansu da duk inda al'amuran suke da arziki, Allah na sanya masu albarka. Zalika illalul amali, wato da Allah ce zai tabar da ayyukan waɗancan kafirai da kuma zai karkare zunuban waɗannan da ƙwarai, da annal lazina kafaru ittaba'ul batila, saboda su kafirai ba su akan su nasiha ba. Allah ya ara su ga hanyar ƙwarai amma ba su bi ba, ittabi'ul batila, sai sun kabi shaidan. Abinda shaidan shine son rai. Wa annal ladina amanu ittabi'ul haqqa, su ko mu'minai barin son ransu sun kai, sun kabi abin da a gaskiya shine Alqur'ani, wanda yake gaskiya da marar daga ubangijinsu. Kazalika yadribullahu linnasi amsalahum, kazalika irin haka nan yadribullahu, Allah ke sanya wa linnasi ga mutane, yake sanya musu amsalahum misalayyansu, ga misalin wanda ya imani, ga misalin mara imani.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Na'am.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Na'am. Fa iza laqitumul ladina kafaru, ya ku waɗanda an mu'minai, idan za ku gamo da kafirai wurin yaƙi, to falarbar riƙabi, wato ku mai da hankali ga bugun kai da waya, a yi falarbu ku bubbuge riƙabahum wayayensu, a uqtuluhum ku kashe su. Domin an ce wato ka yi ƙoƙari ka ratse waya, ai ka gani kai ya ƙare, ka gani mutuwa ta tabbata. Wa'an bin riƙabi ya ce falar bin riƙabi la'annal galiba, domin addabin da an mafi yawa fil qatl wurin kashewa, an ya kuna bilar bil raqabati, ya kasance da bugun wuya. To wannan irin yaƙoƙan da wuri kenan wanda ake yi gaba da gaba, da takobi da mai takobi, kowa bisa abin hawa ne, ko doki ko raƙumi. Amma irin yaƙoƙan zamanin ga, to su ma da abin da an riƙabu gare su. Abin da an riƙabu su ne abokan gaba a yanke masu ruwa, a yanke masu abinci, a yanke masu fetur, a yanke masu hanyar samun komi, a yanke masu hanyar samun labarun mataimakansu. Da an masu wannan a cikin 24 hours an gama da su. Hatta iza ashantumuhum, har inda ya zama wato kun kakkashe su har ƙasa ta yi ƙarni, ya zama kun ba Allah ya ba ku iko a kansu, kun rinjaye su, kun matattake su, wato kun wahalar da su. To Allah ya ba ku dama ga ta wadda za a faɗa. Fashaddul wusaqa, ay fa amsiku anhum, wato ku kame a hannuwan ku gabanin su, wa asarruhum, ku bar kashewa haka nan. Idan kun kashe da yawa da yawa, to sai ku tsaya haka nan. Wa asarruhum, ku ɗaɗɗaure na ɗaurewa, wa shaddu, sannan ku ingantar da alwasaqa, ƴar da za ku ɗaure kafirai munafukan Allah. Wato kafiri ba a ɗaure shi da igiya wadda an lallaftu, sai dai igiya wadda an mai ƙarfi. Zai da igiyar ga, wato wadda an ka ce da kaba ko yawa, ko irin ta zamani ne, ko ɗan duk ɗin ɗan da za a yi mashi, a tabbatar da an yi shi wanda a ingantacce. Idan aka wato kamo su, wasu ga su abin nan, wato an kakkamo su ga su nan wasu ɗaɗɗaure da mazansu da matansu da yara har ƙattansu ma. To ƙattan ga abin za a ce masu, fa imma mannan ba'du, su manyan sai ku yi masu gori, bi an tamunnu alaihim, ku yi masu gori bi idlaqihim min ghairi shay'in, da sake su ba don komai ba. Cewa ina su wane su wane sun kai ta yaƙi da mu akan addinin Allah. To ga shi an kamo ku kuna zanne sai wanda an kai da ku. Ƙattan banza marasa mutunci. To ba mai muku komi, ku koma gida amma ku ci gaba da halinku. Ku ci gaba da halinku, gobe, gobe, gobe za ku gamu da mu, za ku gamu da halinmu. Na san idan aka musu wannan mannu suka koma, to lalle in suna da tunani ba za su ƙara shawarar koma da yaƙi da muminai ba. Wai ma fida'un, wai ma fida'un, koko a ce ina suwa da suwa da suwa ne, sanadidu, kangararru, manyan mutane mahaji da kai. Ku dai kowannen ku sai ya ba da kuɗi kaza, ko ya ba da bawa kaza, ko abin da an ka ambata ko kuma kima ta yi, sannan a sallame shi ya koma garin su. To kaga an musu fida'u kenan. Abin da za ku kenan, mana ya ku muminai, idan kuka zo wurin yaƙi da waɗanda aka kafirai, da waɗanda aka zalumai, to ku iyaka ikon ku, kada ku sassabta, ku fi su himma, ku hi su ƙarhi, ku hi su yi da gaske, har inda kun ka kai su ƙasa gala-gala. Idan kun kai su ƙasa, to wannan shi kenan, kuna iya daina yaƙin, ku kame ki maza da mata da yara da ƙanana har kowa. Wanda an kamo cikin manya-manyan su, sai a kasa su biyu, ko dai a sake su tare da yi musu maganganu da baƙaƙƙanun magana, su koma garin su haka nan, ko ko a ce sai sun ba da kaza. Kamar da faru wurin yaƙin Badar, ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya tai da asara daga Badar zuwa Madina, an kasa kowane ya ba da fansa ta abin da an ka aza mashi. Waɗanda ya zama sun iya karantarwa, malamai ne, teachers ne a cikin Larabawa, su ko aka aza masu karantar da 'ya'yan sahabban manzo Allah, wato kowane ya karantar da wani rubutu da karatu haɗa 10 kaza. To ga wannan duk nau'i ne ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya ji. To ku musulmi, har gobe Allah ya ba ku dama, saboda in kun ga ana ƙin ku akan addinin ku ne, to wannan hanya ita za ku bi. Hatta tada'al harbu auzaraha, haka za ku yi, wato har inda yaƙin ta aje makamanta, wato ma'ana kada ku sassabta ko an yi haka sai in yaƙin wato ya yi kamar ya ƙare.
Me alama yaƙi ya ƙare? Bi an yasluma al-kuffaru aw yadkhulu fil ahdi. Duk kafiran su musulunta, kamar wanda ya faru wato a ƙasar Larabawa, Jaziratul Arabi, ko irin abin wanda ya faru a nan zamanin yaƙin Shehu Usman Dan Fodio da shi da runduna ta yi. Aw yadkhulu fil ahdi, ko duk su yi saranda, su doki alkawarin ba za su ƙara yaƙi da muminai ba, kuma za su ba da jizya. Zalika, ai wancananka, ai al'amru fihi ma zikira, wannan al'amarin wanda zai sha'ani ne wanda aka ambata haka yake. Law sha Allahu, ku sani da Allah ya ga dama, lantasara minhum, da ya rinjayar da ku a kansu ba tare ba da yaƙin ba. Walakin sai dai amarakum bihi, Allah ya umarce ku da ku yi yaƙin, liyabluwa ba'alakum bi ba'alin, saboda ya ɗanɗana wa sashen ku wato musibar sashi. Fa yasiru man qutila minkum il jannati, idan kuka zo wurin yaƙin da su, duk wanda ya shahada to wannan ɗan aljanna ne. Wa minhum, wanda duk an kashe cikin su wurin yaƙi da ya kauda addini, shi ko ila nari, yana wuta. Na'am.
فلن يضل أعمالهم.
Walladina qutilu fi sabilillahi, sai dai waɗanda an kashe wurin yaƙin ɗauka addinin Allah, irin yaƙin Uhudu da makamanci ne, ko irin yaƙin Alwasa da sauransu. Wallazina qutilu, wanda an kashe fi sabilillahi, falan yadilla a'maluhum, falan yadilla a'malahum, wato Ubangiji Allah ba zai talalabantar da ayyukansu ba. Duk ayyukan da sun kai shahada, Allah na karɓo ta. Sannan duk wani aikin ƙwarai da sun ka taɓa yi, Allah zai karɓa masu. Sannan wasu kuraruwan da suka taɓa yi, Allah zai yahe masu. Allah ya ba mu albarkarsu. Na'am. Sayahdihim fid dunya, Allah zai shiryar da su waɗanda suka halarci wannan yaƙin da wanda suka yi, har da wanda suka yi wannan shahadar. Allah zai shiryar da su a nan duniya da kuma lahira. Zai shiryar da su ila ma yanfa'uhum, zuwa abin da zai amfane su. Yace wallazina qutilu, to kaga nan ne wallazina qutilu, ga wata qira'a wallazina qatalu, waɗanda sun kai yaƙi. Dan qatalu ya game waɗanda an kashe da waɗanda sun kai yaƙi ɗaya. Idan ko aka ce wallazina qutilu, to waɗanda an kashe. To nan ne ashe abin da ya umumi a ce wallazina qatalu, waɗanda sun kai wannan yaƙin fi sabilillahi, falan yulilla a'malahum, wato Allah ba zai tozartar da wahalar su ba. Sayahdihum, Allah zai shiryar da su ga duk abin da an mai amfanin su duniya da lahira. Wa yuslih balahum, kuma Allah zai gyara halayensu gaba ɗaya. Liman lam, wannan haka shi liman lam yuqtal, ga wanda ba kashe su an kai ba. Wa idurju fi qutilu taqtilan, idan ka ce qira'u qutilu, an shigar da waɗanda an kashe da waɗanda ba kashe ba ta gani ba. Amma an ka yi la'akari da wancan ƙira'a da kace wallazina qatalu, to shikenan, wato duka su sun shiga lahiya lau bin nasi. Sannan ƙarshen rayuwar duk waɗanda suka kashe wurin yaƙi, ko wato suka zo irin wannan yaƙin, wa yudkhiluhumul jannata, Allah zai shigar da su aljanna, arrafaha lahum, wanda zai bayyana ta gare su. Wato ranar alkiyama kowa zai gane gida ne na aljanna ba tare da wani ya zo ya gwada mashi ba. Domin shiga aljanna wani abu ne wato automatically da an shiga kowa yana sanin nashi gida da lamba tai da abin da Allah ya tanada mashi da shi da abokai ne. Allah ya sa mu cikin su. Fa yahtaduna ila masakinihim, za su gane gidajensu, minha, cikin aljanna, wa azwajuhum, za su gane matattakinsu, wa hudamuhum, za su gane yaransu, min gairi istidlalin, ba tare da an kira su an gwada masu ba. Na'am, ya ayyuha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda na imani, In tansurullaha, in kun ka yi tsaye ga taimakon addinin Allah, addinahu, da taimakon manzo nai, yansurkum, shi ko Allah zai taimake ku akan maƙiyanku. Sannan wa yusabbit, ya ba ku ƙoƙarin cirjewa da jajircewa har inda kun kai rinjaya ga na wa ya tabbatar da dugadaganku, yusabbitukum, ya tabbatar da ku fil mu'taraki, wurin yaƙi. Wallazina kafaru, wanda suka yi kafirci, min ahli Makkata, wato su mutanen Makka, wato fata asal lahum, Allah ce halaka ta tabbata gare su. Wannan kafin tawarin ne. Allah ya albishiri duk waɗanda suka bi manzon Allah suka yi da gaske za su samu rinjaya, wato su zama su an maɗauka su bayan ƙasa. Waɗanda su ko suka yi gaba da shi sai sun lalace, a dawo ya zama a san mazari a su ba. Yanzu idan mutum ya zo cikin Larabawa, ko wani Balarabe ka gana da shi, zai ce maka shi jikan Abu Musa Ash'ari ne, wannan ya ce jikan Abu Huraira ne, wannan ya ce jikan Amrul As ne, wannan jikan, amma babu wanda zai ce maka shi jikan Abu Lahabi ne. Ina ganin bana da zo na taho da adres ɗin wannan jikoki nasu, sun kai 12, bayan waɗanda ya zama can ban taho da abin da nasu ba. Kowane na alfahari a ya faɗi sunan kaka ne cikin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam, amma wanda a jikan kahiri duk bai ambata ta. Zalika wancanan fata asal lahum, halaka ta tabbata ga duk wanda suka yi gaba da manzon Allah alaihi salatu wasalam. Wa alalla, sannan Allah ya tozartar da amarahum, ayyukansu, duk abin da suka taɓa yi na alheri ba za su gane shi ba. Zalika ta'asa, wato zalika ta'asu, wannan koma bayanci da ya same su da kuma zubar da ayyukansu, bi annahum karihu ma anzalallahu, saboda su sun ƙi karɓa abin da Allah ya saukar, shine Alƙur'ani almustamali, wannan da ya tattara ala takalifi, ga umarnin Allah da kuma hane-hanen Allah. Fa ahbada, Allah sai ya tozartar da amalahu ayyukansu, wato duk abin da sun kai na samun lada ba su samun ta. Na mu je gaba.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Na'am. To kafin wannan can muka ce waɗanda suka ayyukan ƙwarai, Allah na kai su aljanna kuma ya shiryar da su, arrafa halahum. Allah zai shirya da su wannan aljanna kuma za su gane. Wa hada ma'ana qawluhu alayhi salatu wassalamu: wa yuhallisul mu'minuna minan nari wa yuhbasuna ala qantaratin bainal jannati wan nari hatta iza huzzibu warqu udina lahum fi dukhulil jannati. To ko duk muminai abin da za a masa ranar alkiyama, wato ana shiga, ana raba su da, ana kare su ga wuta, ya zama ba su sanin inda take. To sai a aje su ga wata gada tsakanin aljanna da wuta, kamar ba san inda za su ba. Hatta iza huzzibu wa nuqu, wannan muminai kenan masu saban Allah, idan aka tace su, aka ƙara tsarkake su, udhina lahum fi dukhulil jannati, sai a masa izini da shiga aljanna. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wannan da ran Muhammad take ga hannu na, inji manzon Allah, la ahaduhum ahda bi manzilihi fil jannati, ɗayan su ya hi gane gida ne aljanna, min manzilihi allazi kana fid dunya, fiye da gida ne da annan duniya. Wato muminai wanda an ma sabo, idan aka wayi gari ranar alkiyama an gama hisabi, yan aljanna an tai da su aljanna, wanda za su shiga aljanna tun da farin, sannan kafirai duk an tai da su. Amma su muminai saboda hankurin da sun kai da riƙewa da la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah da sauran ayyuka na ƙwarai, abin da za a yi masu sai a gargaɗo da su, a zube su ga wata gada tsakanin wuta da aljanna. To wannan zaman da za su yi, ana ba su tsoro wanda ke karkare musu zunubai da suka yi, ana musu kalmomin da za su yi da na sani, kamar dai wata tuba ce an ka ba su dama su yi, har inda ya zama halayensu ya gyaru. Domin tausan da Allah ke ga mumini Shi yasa in mumini ya mutu da sabo, to Allah shi ya san wanda za shi ya karkare mai sabon nan a ranar alkiyama. Ko kuma tun nan duniya a jarrabi mumini da abubuwan da ka sa zunubai ne su yi ta ragewa, su yi ta ragewa har ya ƙare ba da zunubi. Allah ya sa mu cikin salihan bayi. To su idan haka ta kasance, ƙarshe za a zo a yi sanarwa cewa ina muminan nan da annan tsare, ku tashi ku tafi aljanna. Da an ce haka, kowanensu nan take ka gane hanyar zuwa gida ne na aljanna da lambar gida ne da ɗaki ne, sannan ya zo kuma ya iske duk abin da Allah ya mallaka mashi suna maraba da shi. Da mata ne na duniya sun zama su ne uwayen gida, su ne wato abin da sarakuna, su ne abin da ake cewa first lady. To kowace ita a first lady a gidan aljanna, sauran 'yan aljanna na yi mata, matan hurul aini wato su ne mata hidima. Innal mu'mina la yahruju min ad-dunya hatta yushahida maskanahu fil jannati. To ga wata ma'ana, an ce abin da za a nuna masu, mumini ba ya barin gida ne, mumini bai barin duniya sai an gwada mashi gida ne aljanna. Wannan shi yawa. Duk wanda mutuwa ce ta zaka ƙarshe yana bisa gadon gawa ko gadon jinya, idan ciwo kai gargara gare shi, sai ka je yana faɗin cewa ga su wane su wane nan, yana gani yana faɗin salihan bayi. Tunda abokai ne da malamai ne da abokai ne da abokan ibada ce. Sannan kuma ya zo ya ci gaba da bayani irin abin da ke gani, to da nan sai ka iske hankali ne ya kwanta, ya hasan koma ga Allah, ya hasan lahira. Wa arwahul anbiya fi qanadil min zahabin. Wa ma a'adda Allahu lahu min an-na'imi, da abin da Allah ya tanada na daga ni'imomi, mutum sai an gwada mai ni'imomin da Allah ya shirya mashi duka. Wa yuftahu lahu daqatun, a buɗa mashi wata taga fi kabri, a cikin kabari ne, wa yushahida zalika, ya ga wancananka. Ma dama fil barzahi, wato tun yana barzahu, wato a cikin kabari ne. Wa anna arwaha shuhada'i, rayukan wato shahidai fi hawasila, suna cikin wato balakotun ɗuyu da tsuntsaye, huludin, wanda a kore kore, fil jannati, cikin aljanna. Ma'ana rayukan da su mutane muminai in sun ka bar duniya, saboda nan mun yi magana waɗanda annan duniya, in mutu su ta zaka ba su tafiya, sai Allah ya gwada musu makomarsu. Idan sun ka mutum fa, za a kawo jirage helicopters wanda a kore kore, nan za a tara muminai su hito, rayukansu su hito cikin kabaransu, ana yawo da su cikin aljanna, suna ziyarar annabawa, suna ziyarar manzannin Allah, suna ziyarar kowace irin ni'ima tare da su da waliyan Allah. Wa arwahul anbiya'i fi qanadila min zahabin mu'allaqatin fil arshi. Amma su ko rayukan annabawa suna bisa qanadilu, hitullu na zinari, ko kuma wato abin da aka shirya masa irin na zinari yana rataye ga al'arshi. Su haka da suke. Tirrahu wa tawi ilaiha, ko sun je yawo nan suka dawowa. Wakila ma'ana arrafaha lahum, abin da aka ji cewa Allah ya sanar da su makomarsu, ɗayyabaha, ya daɗaɗar da ita, min al'urfi, wato na daga ƙamshi, ai ya sanya mata ƙamshi, wa huwa ɗibur ra'ihati, shine wato daɗin nan na ƙamshi. Amma cikin ma'anar wadda da gabata cewa mumini kafin ya bar duniya, Allah na gwada mashi ni'imomin da anka tanada mashi. A wannan lokaci ko da ka nemi, ka ce mashi Allah ya sauwaƙe ko makamantansu, sai ya ce maka cikin rai ne baya fata haka. Idan kuma aka turbuɗe shi yana barzahu, kuma yan uwa ne muminai da na riga shi za su yi maraba da shi, su ɗauke shi, a ɗauki rayuwa ta a zo da shi cikin helikotoci, ana yawo da shi cikin aljanna kafin jiran ranar alkiyama. In ranar alkiyama ta zaka kuma an ka shiga aljanna, wato duk mumini ya san gida ne. Wanda ba shigar da su tun da farin, an ka aje su la'arafu, da ba idan aka yahe musu suna gane kuma inda za su. Ma'ana ba, wato babu wahala ga shiga aljanna ga mumini, iyakar wahala ta yi a nan duniya take karewa. Na'am.
Na da tashi.
أفلم يسيروا.
Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirina amsalha. Afalam yasiru fil ardi, da su kafirai ba su tafiya bisa bayan ƙasa, fayanzuru, don su gano ma idanunsu, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda sun ka riga su ga kafircin nan ta kasance. Allah ba da ansa da kace dammara Allahu alaihim, waɗannan da sun ka riga kafirai yanzu kafirci, dammara Allahu alaihim, Allah ya maɗaɗɗake su, ai a halaka an fason ya halakar da kawunansu, wa auladahum, da 'ya'yansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Amma da ka so ga wa bina asaru na muminai, in mutum ya shekara 500 da rasuwa, ana ce maka ga kabari ne nan, ga kabarin ɗane, ga kabarin mata ta yi, zuri'a ta ko akwai wani, akwai wani, akwai wani. Amma duk kafiri ba a faɗa maka zuri'a ta yi. Sannan duk kafiri ba a gwada ma inda kabari ne yake, saboda shi kafirin iya ne waɗanda musulunta ba su son a jingina su gare shi. Walil kafirina amsaluha, irin wannan mummunan ƙarshen da ya gudana ga kafiran dauri, to matabbaci ne ga duk kafirai, irin wannan matabbaci ne ga kafiran yanzu. Wannan zamanin ma'aiki da zamanin na baya ne har zuwa ga yanzu, duk inda kafirai suke, aƙiba su ba mai kyau ce ba. Zalika, wancananka, nasrul muminina, da taimakon da Allah zai yi ga muminai, wa qahrul kafirina, da kuma wato turmuje kafirai, bi anna Allah maula, saboda Allah madaukakin sarki wato shi an majibincin al'amari gaba ɗaya, maulal lazina amanu, shi an majibincin al'amuran waɗanda an muminai, shi yasa komi nasu Allah zai gyara shi. Wa annal kafirina, amma su waɗanda aka kafirai da kangararru da masu saɓa Allah da marabkana, la maula lahum, ba majingina gare su, ba mataimaki gare su, ba mai gyara masu a ɓoye sannan ya gyara masu a bayyane. Amma shi mumini Allah na gyara mai a bayyane kuma ya gyara mashi a ɓoye. No.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allazina amanu wa amilus salihati. Inna Allaha, sai Allah madaukakin sarki, yudkhilul ladina amanu wa amilus salihati jannati, zai shigar da waɗanda suka yi imani sannan suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah zai shigar da su aljannatai iri-iri, hutawa iri-iri, jin daɗi iri-iri, kwanciyar hankali iri-iri, wadda su ma wato ayyuka na ƙwarai iri-iri ne, haka daɗi irin na aljanna shi ma iri-iri ne. Aljannan nan dai tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramun ruwan daɗi na gudana ƙarƙashinta, waɗanda suke nan sai dai a kwatanci amma ba a ma san su ba. Wanda zai da kafaru, waɗanda ya kafirci suka ƙi Allah suka ƙi manzo nai, ya tamatta'una, za su ɗan jin daɗi fid duniya, a duniya, wa yakuluna kama ta'kulul an'am, kuma nan duniya sai sun yi ci, sai sun yi sha irin cin dabbobi. Kasan dabbobi wato suna ci kamar na kowa, suna sha kamar na kowa, amma ƙarshen dabban nan wato yake za a yi. To haka nan kuma duk wanda ya zama yana riƙe da hanyar shaiɗan, duk abin da muminai ka ci na abin da Allah ya halatta a nan duniya zai ci, za a ci tare shi. To amma iyakaci ne ya zama kamar cin dabba. Laysa lahum himmatun illa budunihim, su ba su da himma in ba cikin su ba, wa furujihim, sai ko farjin su, wala yaltafituna illa al-akhirati, wato kafirai ko fasikai ko kangararru wato ba su waiwaya zuwa ga lahira. To ka gani, makomarsu fa, Allah ya ce wan naru maswa lahum, gidan wuta shine an makomarsu. Na'am.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Na'am. Ubangiji Allah ya ce wa ka'ayyin wato min ƙaryatin, ai da yawa wata alƙarya, uridu biha ahluha, ana nufin mutanen alƙaryar nan, hiya ashaddu, ita ce an mahi tsananin kuwatan ƙarhi min ƙaryatika, fiye da alƙaryarka. Wa ka'ayyin min ƙaryatin, da yawa alƙarya, urida ahluha, ana nufin mutanen alƙaryar, hiya ashaddu quwwatan min qaryatika, wadda ta zama ita ce mafi ƙarhi, mafi tsananin ƙarhi fiye da alƙaryarka, ita ce Makka. Allati ahrajatka, wannan da ta fito da kai, a halakanaha, Allah ce muka halakar da ita. Fala nasira lahum, ba su da mataimaki. Da yawa wato alƙaryar da ta yi zalunci da kafirci fiye da irin na mutanen Makka, da muka halakar da su ba ƙara jin labarinsu ba. Afa man kana ala bayyinatin, yanzu wanda ya kasance ala bayyinatin akan hujja min rabbihi, ga Ubangiji ne akan abin da yake yi, zai zama kamar zuyyina lahu su'u amalihi, tamkar wanda aka ƙawata mashi mummunan aiki ne, fara'ahu hasanan, ya gane shi kamar abin ƙwarai. Ai wahum, su ne kufaru Makkata, kafiran Makka, su an sun ɗauki cewa abin da suka yi na ƙwarai ne. Wattaba'u, suka bibiyi ahwa'ahum, soye-soyen rayukansu ga bautar gumaka da waninsu. Na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Na'am. Masalul jannati, abin da an misalin aljanna, allati wu'idal muttaquna, wannan da aka yi alkawalinta ga masu tsoron Allah. Ai shi wu'ida fi'lun mabniun lil majhuli, al muttaquna na'ibul fa'ili, wa asalul kalami allati wa'ada Allahu al muttaquna iyaha, wannan da Allah ya yi alkawalinta ga masu tsoro ne. Aljannatu allati wu'idal muttaquna fiha, fiha anharu, ƙoramu a cikinta, amma ƙorama ta ɗai, anharun min ma'in gaira asinin, wato ƙoramu ne na ruwa masu daɗi, gaira asinin, ba masu wari ba, ba jirkitattu ba, bil maddi wal qasari, ya ce kalarin wa hazarin, ana iya cewa asinin ko kuma asinin. Wa anharun, sannan ƙoramu kashi na biyu, min labanin, na madara, lam yatagayyar ɗa'amuhu, wanda ɗanɗano ne bai canza ba, wato madara sabuwar tatsuwa. Wa anharun, sannan da wasu ƙoramu min hamrin, na giya, lazzatin, wadda take mai daɗi, lisharibi ga masu sha, wato ba wadda adda ɗaci ba. Wa anharun, sannan ƙoramu na huɗu, min asalin, su ne na zuma, musaffa, wadda attatacciya. To wannan ƙoramu guda huɗu matabbata ne ga 'yan aljanna. Allah ka sa mu cikin su. To amma sha'anin wannan ƙoramun duka ana faɗin su, amma haƙiƙanin su sai wanda ya ɗanɗane su. Amma wanda bai ɗanɗana ba sai dai ya kwatanta. In ma in kwatancin yana ai kwatanci akan kure ce ai ko nan duniya akwai ruwa da irin wannan tsafta. Alhali komai na aljanna ya bambanta. Walahum fiha min kulli samarati. Su 'yan aljanna Suna da kowane irin nau'i nau'i 'ya'yan itatuwa. Sannan wa magafiratun, suna da gafara daga Allah, min rabbihim, daga ubangijinsu. Fa huwa radin anhum, Allah ya yarda da su, ma ihsanihi, tare da kyauta da suke yi, ilaihim, zuwa gare su. Ba kamar wato gafara, ba kamar kyauta ba a nan duniya ba, ana samun mai iko ya kyautata ma jama'a ta yi, alhali ya kyauta musu ɗaya ne yana hushi da su. Amma shi Allah madaukakin sarki yana yin ni'ima ga 'yan aljanna, alhali kuwa wato ba yana mai hushi da su ba. Fa huwa anhum radin, ya yarda da su. Nan abu je gaba.
Lokaci ya yi. Ba zan fassara ba.
Wa makata barabin ko kamar huwa halin, wato yanzu wanda a cikin irin wannan ni'ima zai zama ka wanda a tsare cikin hursuna, finna da cikin wuta, an ɗaɗɗare shi, wato an ɗaɗɗare shi da kowace irin sarkoki, kuma har abada haka yake. Ɗan wuta in ya shiga wuta har abada haka ne yake, wato ba ran da zai hito, azaba ce sai dai a ƙara mashi. Amma shi ɗan aljanna ni'ima ce kullum haka take. Shin da wannan da wannan wahi ƙarshe mai kyawu? Sai ka ce mumini ya yi ƙarshe mai kyawu. Allah ka samu cikin su. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillah.